Yana bautan Allah ne. Cutan da kanshi da ya kama ka, ɗabi'ansa ce ta bautan Allah, amma bauta ne a sakhariya wanda Allah ya hore masa ne, ba irin naka ba. Irin bautan da rana yake yi ya bambanta da naka, irin bautan da wata yake yi ya bambanta da naka. Irin naka su ba su da mashi'a, in sun ga dama su yi, in sun ga dama su bari, ba haka ba ne. Kai ne bautanka aka ce in ma shakiran wa in ma kafura. Kai ne aka baka dama ko ka butulce wa Allah ko ka gode wa Allah, ko ka gode wa Allah ko ka kafurce wa Allah, ko ka gode wa Allah ko ka butulce wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kai ibadanka an baka ganin dama a ciki. Idan ka ga dama ka yi mai kyau, idan ka ga dama ka yi mara kyau. Daga cikin ibadu, shi cutan da ya kama kan nan yana bauta wa Allah ne. To kai kuma me bautan Allahnka lokacin da cuta ya kama ka? Yaya za ka bauta wa Allah in ciwo ya kama ka? Shine ka bi dokokin Allah wurin mu'amala da ciwon da yadda ake neman magani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kuka ko ka gaya ma wannan, ka gaya ma wannan baka da lafiya. Akwai tsari da ake bi. Ka yarda na farko daga Allah ne ciwon, halittan Allah ne, kuma ganin daman Allah ne. Allah shine ar-rabbu kenan ko shine Ubangiji, al-khaliq, al-malik, al-mudabbir. Allah shine ya halittan, shine yake mallake da halittan yanzu, shine al-mudabbir, mai juya halittan a yanzu haka. To saboda haka cutan halittan Allah ne, kai ma halittan Allah ne. To da halittun Allah idan suka haɗu, waraka shi ma menene? Allah ne. Yadda cuta yake halittan Allah, waraka halittan Allah ne ko magani menene? Halittan Allah ne. To waɗannan abubuwa duka sabbuba ne. Waye mai sabbaba su? Shine Allahu Rabbul Alamin. To ba za ka iya bin dokan Allah a wurin cuta ba sai ka gane waɗannan abubuwa. Ka fahimci kai halittan Allah ne, cutan da ya kama ka halittan Allah ne, maganin da za ka yi halittan Allah ne, warakan shi ma menene? Halittan Allah. To rashin gane wannan shi ke sa mutum ya je wajen boka. Don da ya gane cutan halittan Allah ne, shi halittan Allah ne, magani halittan Allah ne, waraka halittan Allah ne, zai je inda Allah ya ce baya so? Zai je? Ba zai je inda Allah ya ce baya so ba. Dole idan ana son mutum ya bar al'amura, shi yasa ni kullum na fi mai da hankali akan hikimomin da yasa Allah ya ce a yi abu. Malamai kullum suna magana kan ayoyi da hadisai, saboda haka ko ina suna yi. To tunda ba cika yawan magana akan hikimomi ba, sai na rinjayar da karatuttuka na akan wato yadda za a nuna wa ɗan adam yadda abun yake filla-filla ya fahimta. Domin su Malam Hamza suna nan, malamai da yawa suna nan a nan suna ta magana akan hadisai da ayoyi. Na san kun sha sunna, kun sha Alkur'ani, kun sha hadisi. To wannan abun da nake so a fahimta din shine, abun da ke kai mutum wurin boka, bai gama yarda da Allah shine ar-rabbu bane. Akwai ɗan ƙaiƙayi a zuciyan shi cewa Allah shine mai halicci, shine mamallakin halittan, shine mai juya halittan yanzu. To tunda in ka yadda shine yayi halittan, cutan waye? Halittan Allah. Kaifa halittan Allah, maganin halittan Allah, waraka halittan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza asaba dawa'u da'in bara'a bi idnillah. Ko idan cuta magani ya dace da cutan, in ya dace kenan fa za a warke, amma da wane ne? Da izinin Allah. Wanda ya dace kenan ya kai ya warkar kenan fa. Misali, in ka je ka samu likita baka da lafiya, mai likita zai ce? Sai ya abun da yake tuhumanka da shi a jikinka, shi ya karanta anatomy da physiology, ya karanta yadda Allah ya fixing gaɓoɓi, Wato organs, zuciya ga inda yake ta hannun hagu, koda ga inda yake, ga aikinsa. To ya physiology yanda yake yin aikin. To idan ya kauce aikin shi, likita zai gane. To me likita zai yi? Abun da yake tuhuma ya daina aiki, baka fitsari, to sai likita na tuhuman ko kodanka ne yake da damuwa. Watakila capsule na kan koda ɗin shine baya sana'arsa na tsugo ruwa daga cikin fitsari. To tun da yana tuhuma, sai ya sa a je a gwada masa functions na koda, ayyukan da koda yake. Idan koda na yin aikinsa, akwai abubuwan da ba za a samu a cikin fitsarinka ba. To idan aka je aka gwada fitsarin, sai aka samu waɗannan abubuwan sun yi yawa, ya gane abu kaza ne baya aiki. Fitsarin bai fita, ya gane capsules da suke kan koda ɗin ba su jawo fitsarin ne. Saboda yaka sai ya ɗauko wasu danguna na magunguna irin na furosemide, wato wanda akwai wasu sinadarai wanda suke da ɗabi'an wato jawo duk inda danshi yake. A karamakalla, yasa baka je karatunka ba? Na ce ka je karatunka, karatu karatu ne. Kun gane? Sai ya je, misali akwai wani sinadari in ka ajiye shi a nan sai ya jawo danshi. Duk inda danshi yake sai ya jawo. Yanzu ka zuba kan simintin nan, yanzu raba zai taru a wurin. To sai zama alluran su furosemide din suna ɗauke da irin waɗannan sinadaran. Idan je cikin jini, sai je taya wannan wurin aikinsa, sai yana jawowa, sai wannan wurin ya tuna aikinsa na jawowa ɗin da baya yi. In sun yi alluran, idan fitsarin ya kaɗan, sai su ƙara yawan shi. Shine suke ce sun yi challenging kidney. To misali nake baku. To shi abun da yake tuna zai bayar a je lab a auna masa. Idan aka auna ya tabbata ciwo kaza ne, mai lab ya gani, sai ya gaya masa irin dangogin sinadaran da ke iya kashe wannan cuta ɗin. Idan ya gaya likita, sai likita shi kuma ya tunani wasu magunguna suke ɗauke da wannan, sai ya rubuta maka su. To dama ya maka tambayoyi akan cututtukan da kake da shi: kana da ulcer, kana da hawan jini, kana da kaza, saboda ya san maganin da ba zai tada wani cuta ba. To ya gama wannan, ya yi lissafi, ya yi komai, wallahi ya baka maganin nan, shine maganin nan. Sai manzon Allah ya ce idan cutan maganin ya dace, shine maganin cutan, bara'a bi idnillah, za a warke ne da izinin Allah. Kaga yanzu maganin ne, cutan ne, halittan Allah ne cutan, maganin halittan Allah ne, kuma shi zai kashe shi. Me za a yi? Da izinin Allah ne za a warke. A nan shine sai mutum ya yarda, ya fahimta duk abun da ake sai izinin Allah ya cika. To kai da Allah ya ce baya so, kuma izininsa ne zai ba da waraka, me zai kai ka? Ku yi haƙuri da ni, irin waɗannan karatuttukan ban cika magana kan hadisai da ayoyi ba. Shubuha muke son mu warware, shubuhan da yake ƙwaƙwalwa. Mun gane shubuha, akwai abun da yake rikitar da mutum ko? Dama abun da Allah zai maka shine ya baka ilimin da zai cire maka shubuha, ka dinga gane abubuwa, sannan ilimin ya raba ka da son duniya ko? Abdurrahman bin Nasiru Sa'adi me yake cewa? I'lam hudaita anna afdalal minan ilmun yazilu shakka anka waddar. Ka sani Allah ya shiryar da kai, mafi girman ni'iman da Allah zai maka ya baka ilimi da zai cire maka yazilu anka shakka ko shakku, waddarnu da me, da cututtukan zuciya. Wato in ya cire maka cututtukan zuciya, sai ya sa maka imani cikakke. Idan ya cire maka shakku, zai sa maka, a'a, in ya cire maka shakku, zai sa maka yaƙini. In ya cire maka son duniya, zai sa maka imani cikakke. To da imani cikakke da yaƙini da imani cikakke, da shine ake samun aljanna, in ji Abdurrahman bin Nasiru Sa'adi. To kaga a nan shubuhohi ne, wallahi za ka yi ta jan aya, ka yi ta jan hadisi, shubuhan da ke kwakwalwar mutum, ƙarshe ma a ce masa ruƙiya ɗin nan bai cire aljanu, kuma sai ya yadda. Idan ina son cire mutum wannan shubuhan, wallahi ba na son ruƙiya, an ce yana tada aljanu, sai ce ƙur'ani? A'a, ba ƙur'ani ba, ai ruƙiya. Na ce to ba ƙur'ani ba ne, ƙur'ani ne ba kya so a karanta miki. Kaga an kira shi da sunan yanka, za ta fahimta ko? Eh, ka san gayu suna cewa sunan yanka, wai wa kira abu da sunan yanka, in je ƙwaya abu da asalin sunan shi, yanzu a ce wane na yawace yawace yana zina, kaga sunan yanka kenan. To Shi yasa na fi son magana akan shubuhohi. Na san malamai kullum suna magana akan hadisai da ayoyi, a ɗaura mutane akan asali, asalin hujjan da ya kamata ka ɗauru a kai wanda ba za ka iya kaucewa ba. To tun suna wannan aikin ne, na fi mai da hankali na akan shubuhohi, musamman inda ake yawan karatu. Amma na je inda ba cika karatu ba, gaskiya ban cika, ina yawan magana akan aya da hadisi don su gane addini ba zai taɓa ɗauruwa ba sai da aya da hadisi. Allah ya sa mu dace. To saboda haka idan cuta ya dace da magani, za a warke da waye? Da izinin Allah. Akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu cuta mai raba ko, sannan kuma babu camfi. To sai hadisan ka ɗauka ba cuta mai raba ba camfi. To idan ka ɗauki zahirin ka duba a wani hadisi kuma sai ki ce firminal majzum tafarruka lil asdi ko, idan ka ga kuturu ka yi irin, idan ka ga kuturu ka yi irin gudun da za ka yi in ka ga zaki. In ka ga kuturu ka yi irin gudun da za ka yi yayin da ka ga zaki. To wannan hadisin kuma aka ce ba cuta mai raba, sai wannan hadisin ya ce in ka ga kuturu ka yi irin gudun da kake wa zaki. Me fikihun ciki? Kar ya kama ka. To nan an ce ba raba, hadisin sun yi karo ko ba su yi ba? Yu'radu fihi ta'arud, yuhamu dai ko fihi ta'arud ko, zaka ga kamar akwai karo. Abu Hatimin Razi yake cewa babu hadisi ingantacce mai karo. Yace in ka gagara baka sani ba ne, zo da hadisan zan hada, zai maka menene, zai hada maka su, zai fitar maka hadisan daidai ko. Kamar hadisan da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa wani wurin ta ce manzon Allah yana fila sallah raka'a 11 da dare, wani lokaci 13, wani lokaci ko. Sai ta ce in ta ce 11 ne, mai malamai suka ce biyun siffansu daban in za ka yi nafila biyu na farko da sauri sauri manzon Allah yake, saboda haka ta cire su a ciki kenan. In ta ce 13 ta haɗa su, in ta ce kaza ta cire wuturi. To duka ba bai ci karo ba, duk magananta ne. To kaga sai ka Abu Hatimin Razi yake cewa in an ce maka hadisi ingantacce ne, bayan da za a yi karo, kai ne kake jin kamar yayi karo. To babu, sai suka ce ba cuta, suka yi jam'in hadisin, ba cuta mai raɓa da ɗabi'arsa ta raɓa. Communicable disease ne, cuta ne mai ɗabi'ar raɓa. Corona yana raɓa ko baya raɓa? Watakila ka ya ce ko ƙwaya miliyan 30 dai su ɗan fita suna yawo, kaga ko ɗaya shiga shi kenan. To ba cuta mai raɓa da ɗabi'arsa ta raɓa, irin halinsa na raɓan da aka sani ya raɓe ka, sai da menene? Sai da izinin Allah. Sai Allah ya rubuta zai kama ka, sai ya kama ka. Cuta ne mai raɓa, sai ya sake raɓanka, to Allah ya rubuta ne. Ta ya za ka gane Allah ya rubuta ne? Wani ya yi mu'amala da abun bai raɓe shi ba. An sha samun masu HIV, karo mai HIV mutum ya sadu da ita cutan bai kama shi ba, ko ba a samu? Ana samun mutum mai cutan kanjamau ya sadu da mace bai kama ta ba, ko ba a samu? Amma da yawa yana kamawa, amma ana samun exceptional case ɗaya ko da ɗabi'ansa dole ya kama da ya kama. Yana kamawa ne da menene? Da izinin Allah. Mun fahimci abun? Abun da nake son ja hankali har yanzu, sunan wannan darasin me yasa kake zuwa wurin boka? Wannan shine darasin da na yi a baya. To tun da ka sani cuta bai kamawa da ɗabi'arsa sai da me? Da izinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan maganin abu ya dace da ciwon, wannan maganinsa ne, sai ya ce bara'a, za a warke. A ina ya rataye warkewan? Bi idnillahi, da izinin Allah. To tun da duk abun da izinin Allah ne, sai Allah ya ce ban son ka je wajen boka. To me yasa za ka je? Na'am, in ka je kana da ƙaiƙayi cewa ba da izinin Allah ba ne, akwai yana da wani ɗan izininsa ko? Eh, ka raba izinin biyu ka ba shi ɗaya, shi yasa za ka je. Da izinin ka yadda guda ɗaya na wani lokaci har Ahlus sunna za ka samu mutum idan imani ya rauni, ciwo ya ciwo, sai ka ga an to wato la tajassasu, kar ku yi bincike, wannan mutum itace yake bayarwa, ba maganin bincike, Allah bai sa a yi bincike ba. In yana da ɗan hadisi ya ce to Abin da ya halakar da magabatan ku ko yawan tambayoyi. Kai dai ka ɗan karɓa, tunda ai zahiri baka gani ba, ko ba haka ba? Ai sai ka samu malaman da suka sani, ko wani abubuwan da idonka ba zai gani ba. Mutum zai kama ganye haka, sai karanta ayan Alkur'ani, sai ya tofa, sai ganye ya dawo kuɗi. Me kaga ya karanta? Ayan Alkur'ani. Wannan camouflage ne ko? Ya je samu hawainiya, ya samu, baran faɗi itacen ba ko? Eh, kun san me yasa ba zan faɗa ba? Wani karatu ne muka yi a Gotel, wani aljanu ne ya shiga jikin wani, sai aka yi karatu, sai ya ce ya tuba ya koma ga Allah. Sai muka ce, to wani barna ka taɓa yi a duniya? Sai ya ce a Jos. Ka gaya mana manyan laifin da ka taɓa yi. Sai ya ce a Jos wani mutum da matan shi, sai ya shiga jikin matan, da mutum ya zo sai ya bi matan da taɓarya, da ƙyar matan, da ƙyar mijin ya tsira, matan ta bi shi da taɓarya. Sai ya tura takardar saki, bai dawo gidan ba sai da aka kwashe kayan. Ya ce ba wanda ya sani daga shi sai Allah, su suka san su suka yi wannan, ba ita ba ne. Ya ce ɗayan kuma ya bayyana siffan matan a siffan mijin, yawa matan duka, ya mata saki uku a cikin gida. Aka fito waje ya sake dakanta a gaban jama'a, ya mata saki uku. Wato shaida yake ta nema, shaidan an yi saki uku. Ya gama wannan duka, sai aka je, sai da ya koma sai shiga ɗaki sai ya ɓace. Sai mijin ya dawo, da sai mijin ya zo, sai aka kai ƙara, ‘yan uwa suka kai ƙara kotu. Miji ya ce shi fa bai daki matan nan ba. Mijin na gaban alƙali, ina shaidu? Sai makwabta suka fito suka yi shaida, 'yan gidan haya suka yi shaida. Sai hawa yana zuba tar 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 tar, hawa yana zuba. Aljanu ya ce daga shi sai Allah ne ya sani, duk ba a san abin da ya faru ba. To wani ya ji wannan misali, muna ba da misali ne. Gashi duk barnan da an karanta Alkur'ani yana kuka, shi ne fa kawai darasinmu. Wallahi wani abun da ya ji sai ya rubuta Musa Butu, sai ya ajiye a takarda. Shi ne abun da ya samu a wa'azin kenan. Na dawo aikin haji, ko Ramadan ne ko aikin haji ne, na tsamma aikin haji ne. Yana ta tambaya waye Musa Butu, ya je nan ya je nan, har aka gaya mishi. Bayan wata 3 sai ya zo, salamu alaikum, muka yi magana muka yi komai. Sai ya ce to malam, wata 3 ina neman ka, yau Allah ya sa na same ka. Ina da mata na saka, kuma wani ya aure ta, kuma ba ta son shi ba. Wallahi ya tsaya da kafafuwan shi ne, ba ta son shi. Wannan shaɗan ne fa yake zuga shi. Eh, to malam, ina son aljanun nan da ya barnan can, tun da yana kuka an karanta Ƙur'ani, ka samo min shi ya je ya raba auren nan. Shi ma shi iya darasin da ya samu a karatun, aljanu na raba aure. Ka haɗan da aljane jin raba auren nan, matan nan ba son shi take yi ba, ni take so. To don Allah ayi wa'azi fa akan ba kyau ba komai. Wallahi iya darasin da ya samu kenan. Na ce ai ban iya abun ɗin ba, mun karanta Alƙur'ani ne da ƙarfin Allah, Allah ya kori aljani. Ban sanya ake kawo shi ba, ai ban da ilimin. Ya ce amma dai ka san wasu malamai, ya buga zan biya, kar ka damu. Yayi na ce a'a, ya buga ya buga, ya ce to don Allah ka haɗan da wani. Wata 3 ina neman ka, kar ka wulaƙanta ni, ka ƙasƙanta ni. Yanzu shi kenan duk wahalan da na yi ya tafi a banza da samun ka. Na ce ban iya ba. Ya ce ka samu da. Na ce su a wurinsu sun sa aljanu an karanta Alƙur'ani, aljanu ya fita, an lalata aikinsu kenan su, ko ba haka ba? Ba su wani idan ɗan fashi yana fashi sai ga sojoji da bindiga, zai ce ga 'yan ta'adda suna zuwa. 'Yan ta'adda ne ai, a 'yan ta'adda ne su. Saboda me? Shi ne yake ta'addanci, ai ya halatta ta'addancin shi. To saboda haka shi a wurinmu, a wurinsu mu maƙiya ne, a wurinsu mu kishiyoyin juna ne. Aka ce ya zan yin samu maka shi? Kaga tunanin wani kenan, tunanin wani kenan.
To saboda haka idan an ce za a faɗi irin abubuwan nan, wani abun da zai fahimta daban ne. A samu wani ɗan abun nan su sa a bakin kadangare hawainiya, su rufe, su binne da rai har ya fito, sai su je su rubuta ayan Ƙur'ani suna bayi da shi, sai su ɗibi ganyen kwana 40 suna cin abinci da shi. Yanzu tsafin ya shiga jikinsu ne. Mun gane hikiman? Yanzu ya tsafe kanshi, a jikin shi abun yake, ba ayan ba ne. Ayan common flash ne. Sai ya ɗauki ayan sai ya tofa, sai ya dawo ganye. Me za ka ce kai? Ayan Allah aka karanta, ko ba ka za ka ce ba? To shi yasa ka samu malamin da ya san abun. Menene wayewa ne, me yake yi? Yana da kyau ko bai da kyau? Me wane me yake yi? Malamai suna da ilimi, sun sani. Idan ka samu masanin abu, daga kalmomin mutum ma zai gane ina ya je. Eh, ko ba haka ba? Na haɗu da wani daddare na fito, akwai wani magani da ya gani a hannuna, ya karɓa, ya ce magani mai? Na ce na sanyi da waya. Sai ce to Allah ne, wato ina jin haka kawai na ji na fito in zo, abun dama zai faru ne kawai, zan zo in same ka ne. Kaga yana son ya fara wani fasfan kawai, wannan abun da yake tunkuɗo shi ya zo ya samu. Kaga abun kamar yana magana ba kaddara ba ne fa, yana magana ne kamar akwai wani abun da yake tusgo shi don ya zo samu alherin shi. Wannan maganganu ne na malaman duba, salonsu ne. Daga kalma ɗaya biyu kai normal zaka ji, ko ba Allah ba ne ya kaddara zai haɗu da ni ya samu maganin nan, wannan magani me ya kawo abun haka? Saboda haka sai ka tambayi malamai. In ba haka ba sai ka je wurin matsafi. Da dama sukan yi ruƙuya, wasu don rashin karatun ɗin, wasu kuma don son rai, aljanu ya musu wayo su koma suna aiki da aljanu. Wahid Abdulsalam Albali ya ce akwai wani yana amfani da littafin Sauƙatul Insani ko Sarimul Baktar, ya yi suna da shi da mahaifiyarsa, har ya zo yana aiki da aljanu, har ya yi suna sosai. Daga baya da suka karanta littafinsa, dokoki da tsare-tsare da suka gani, sai suka tuba wa Allah, sai suka bar garin. Ya za su yi da jama'a? In suka zo aka ce mun daina kaza, mun a'a, ashe da matsafi kuke yi kaza kaza ko, sai suka ƙaura suka koma wani gari, suka daina wannan abun kwata-kwata, suka yi ruƙiya irin na shari'a. Saboda haka da yawa akwai waɗannan matsaloli. To abun da muke so al'umma su gane, magani halittan Allah ne, cuta halittan Allah ne, waraka halittan Allah ne, kai ma halittan Allah ne. Waɗannan abubuwa guda huɗu ne. Baka da lafiya, kai ne mutumi. Rashin lafiyan shine cutan, halitta ne. Maganin da zaka sha halitta ne. Na cikon su shine mai waraka. To idan Allah ya ce ba a so, me zaka, ina zaka je ka samu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai sanya waraka a cikin abin da Allah ya haramta ba. Me yasa ba za mu yarda ba matsayin mu na musulmai? Na'am, me yasa ba za mu yarda ba? Ya kamata mu yarda Allah bai sanya waraka a cikin abun da Allah ya haramta ba. To saboda haka waɗannan abubuwa ɗin dole ne mu mai da hankalinmu, mu yarda rashin lafiya ɗin ibada ne. Wani halitta ne zo na ibadansa, kai ma wani ibada ne ya same ka. Saboda haka wanda bai da lafiya, hatta numfashin da yake yi ana kankare masa zunubansa da shi, ko hatta numfashin shi da yake yi, ko mai alar ya ce ainul maridi ne, ko me yake faɗa, muktafirun ko eh wa aninul marid muktafirun, ko akan gafarta masa da mara lafiya yake yi. Saboda haka rashin lafiya halitta ne. To in baka da lafiya sai ka ce a shari'ar musulunci ya ake yi? Farko ka gane kana cikin wani zango ne na ibada, zango ne na wata ibada na musamman, kana cikin ibada na haƙuri, ko ba haka ba? Ibada ne na haƙuri. Abunda baka so ne ya same ka, Allah zai jarabe ka da abunda baka so, zai jarabe ka da wanne ne? Da wanda kake so. Mun gane? To yanzu kana cikin wata ibada ne na abunda baka so, sai me? Sai haƙuri. Haƙurin kuma kashi nawa ne? Haƙuri akan wa Allah ɗa'a, haƙuri akan barin sabon Allah, haƙuri akan masa'ib ko musibun da ya same ka. Shi rashin lafiya na ɗaya daga cikin musibun da ya same ka.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana son ka yi haƙuri, sannan kuma ka yi haƙuri kada ka saɓi Allah a kai, ka yi haƙuri ka nemi magani ta bin umarnin Allah, sannan kuma ka yi haƙuri da ciwon da kake ji. Idan mutum bai da lafiya, ana son ya riƙa gaya waɗanda gaya musu zai amfani ne. Wataƙila za ka faɗa a taya ka addu'a, ko za ka gaya likita, shi likita ko za baka da kuɗi, wani zai taimaka maka da kuɗin magani, za ka gaya masa nauyin ciwon ɗin. Amma in ba haka ba, haka kawai ka zauna, wallahi ka za ka yi ta kuka, ka yi ta kai kukan Allah. Yau a Najeriya mun manta ma da abin da ake kira kai kukan Allah. Shaiɗan ya yi amfani da siyasa, ya yi nasara a kanmu. Idan ban son gwamna ko ban son ciyaman ko ban son kansila, sai shaiɗan ya cire kai kukan nan. Wani balangu ya ɗauka haka ya danna, sai ga Najeriya ta ɗaure. Yana cin balangu fa. Da Allah, wani bai yi ni bai ci tuwo ba. Wani ga balangun likita ya hana shi, yana cin balangu yana jin daɗi, yana kuka, Najeriya ta yi zafi. A lokacin da yake cin balangu yake kuka, daidai lokacin yana godiyan Allah. To kukan ya dawo ɗabi'a mun baka da lafiya ba a son kai ta kuka. Abdullahi Gwandu yake faɗa Masalil Insan, ya ce karka ce kai bawan Allah ne. Idan likita ne tambaye ka, in likita ne tambaye ka, ka gaya masa komai. Ya kake jin likita? Ka likitan alhamdulillah, wallahi zafi nan yake likita. Karka ce kar ka baka son kai kukan Allah, ka gaya likita nan ne, domin shi likita saƙon da ka gaya mishi shi zai tunani akai ya gane menene. Sannan kuma in baka da lafiya, lokacin da likita ya zo duba ka, shi likitan Abdullahi Gwandu ya ce ya yi mara mai zama a kanka tambayoyi, maka tambayoyi. Ya ce da dama mara lafiya tunanin shi daban ne. Ko zai ce maka yana ji kamar hanjin shi ya tsinke, ta yaya hanjin shi zai tsinke ya ji? Wallahi kamar an mutu, ya san mutuwa ne? Na ya san mutuwa? Bai san mutuwa ba, kamar ya mutu wai. Don Allah aka raba mutuwa kashi miliyon, akwai rashin lafiyar da za ka ɗauki ɗanɗanon shi kashi 1 daga miliyon. To sai ka tambayi mara lafiya, sai ka tambayi mai zama a kan shi yanayin abun ɗin. Shi kuma mara lafiya, Abdullahi Gwandu ce sai ya gaya maka dalla dalla, kar ya ɓoye. Sannan ku masu zuwa gaisuwa kuma kar ku zo kowane lokaci. Lokacin da likita zai rawun ana son ku fita. Wannan musulunci da ya karantar. Amma yanzu sai ka ji FMC nan wallahi sun hana da ya ƙarfe kaza sai kaza. Addinin ka ne, addinin ka ne, a addinin ka ne. Abdullahi Gwandu ya kawo cikin Masalil Insan, eh, yace akwai lokaci kar manzon Allah ya ce karka daɗe, ko karka daɗe. To waɗannan ibada an karantar da kai mai zama akan mara lafiya ya zaka yi, kai mara lafiyan ya zaka yi, kai likitan ya zaka yi. Har ma Abdullahi Gwandu ya ce shi likitan ɗin ya karɓi kuɗi kaɗan a wurin talakawa, in ba mantawa na yi ba, ya ce ya karɓi da yawa a wurin masu kuɗi. Eh, za ka yi ruƙiya, shaje shi 20,000. Akwai talakan da zai zo ruƙiya bai da tuwon da zai ci, kaga sai a ɗan bashi 1,000 a ciki, ko ba haka ba? Ko to ya ce malamai ka yi musu jinya kyauta. Da wasu mutane da suke ɗaukan nauyin, akwai ladan a masallaci, daga gida ya ɗan fito bai je kasuwa ba sau 5, in ya zo shi ma sai a yi masa kyauta. Akwai wanda shi ayyukansa a yini yana taimakon jama'a ne. Akwai wanda ya bada kanshi ba a biyan shi, shi ke binne mutane a kabari. A musulunci ana biya, amma bai sa a biya shi ba, ko ba haka ba? Akwai irin mutanen su kuma kai musu jinya kyauta, an tsara ko ba tsara ba? To kaga kai mara kai mai likitan an tsara maka. Saboda haka wurin jinya musulunci ya tsara komai. Sannan kai ma an ce ka je ka me gaida mara lafiya, ko aidul marid fi ma'rifatil janna hatta yarji. Mai zuwa gaida mara lafiya yana tafiya hanyar aljanna ne har sai ya dawo. Saboda ga falalan da aka gaya maka. To sannan idan mutumin bai da lafiya, na haye wasu abu a mazan dawo ba, idan mutum bai da lafiya ana son ka riƙa nuna masa zai warke kawai, zai warke, zai warke, zai warke, zai warke. Idan ka ga alaman zai mutu, sai ka dinga sa masa kyakkyawan zato a wurin Allah.
Ai ka dinga tuna masa alkhairansa, ka dinga kyautata masa zato a wurin Allah idan ka ga alaman ba zai tashi ba. Shi ko bature abin da ya karantar, ka taimake shi, ka rarrashe shi har ya rest in peace, har ya mutu a cikin kwanciyar hankali. Don Allah, baka yi tanadin aikin alheri ba, akwai kwanciyar hankali wurin mutuwa? Ganin mala'ikan mutuwa matashin hankali ne. To saboda haka na musulunci ya bambanta, kowane mataki da abin da za ka ɗaura mutum. Shi yasa da na asibitin musulunci ba za a sa maka kana kwance ba lafiya kana kallon fim ba, sai dai fim na shari'a. Idan fim ɗin ne ma, yanayin nauyin jikinka da irin fim da za a riƙa sa maka. Eh, to saboda haka muna da minti nawa ne? To saboda haka mara lafiya akwai matakai da shari'a ya tsara. Saboda haka jinya ibada ne. Saboda kai da baka da lafiya, in za ka je neman magani, ka je neman magani wurin da Allah ya yarda a nemi magani. Abdullahi Gwandu cikin Masalil Insan nashi yana cewa hatta famasi, ya ce wanda za ka je ka sayi magani a wurin shi, ya ce sai in ya san expiring date na magani. Harkar daga ya shigo ko? Sai idan ya san maganin mai kyau da mara kyau, ya ce kuma sai yana da amana, shi za ka sayi magani a wurin shi, don ba zai kawo fake magani ya baka ba. Anguwan zoma wanda za ta karɓi haihuwa, ya ce sai an mata interview, tana ta san Allah, sannan kuma tana da tsafta, ta san aikin. Ya ce a zamaninsu idan haihu sai a share jini, sai a shafa wa yaro jini, an masa rigakafi. Ya ce kaga wannan ƙazanta ne. To waɗannan abubuwa duka an tsara su game da jinya. To saboda haka in baka da lafiya, sai ka gane jinya gida biyu ne. Akwai rashin lafiya na zuciya ko, kamar yadda wannan ya kawo, mai sunan shi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ko. Akwai Ibn al-Jawzi daban ne, shi baban shi na da kwakwa a gidansu ake kiran shi Ibn al-Jawzi. Akwai Ibn al-Qayyim, yau kusan shekara 700, da babban ɗalibin Ibn Taymiyya, yana da littattafai a science sosai da kuma kowane fanni na ilimi. Allah ya wa iliminsa albarka. Yana da wahala ka samu zauren malami ba littafin shi. Wata rana yana cewa katabtu bi hataini hadaini mi'ata majlidan. Yace katabtu bi hataini hadaini mi'ata majlidan. Kun ga yatsu biyun nan, ya rubuta littafin mujalladi 1000. Me yasa ya faɗa? Yawan littattafan malamai ɗalibai ke rubuta musu. Ya ce na yatsan shi kawai ya kai mujalladi 1000, ya kai volume 1000, to banda wanda ɗalibai suka rubuta kenan. To Ibn al-Qayyim Jauzi ya ce cuta rabu gida biyu: akwai cutan zuciya, akwai cutan gangan jiki ko. Cutan zuciya rabu kashi biyu: akwai cutan shakka, sannan akwai cutan kuma wato akwai almardu shak, akwai cuta kuma na sha'awa walghai. A addininka baka kana shakka wannan abun na da kyau ko bai da kyau. Munafukai suna da wannan cuta a cikin zuciyarsu. To mutum yana shakkan wannan abun haka ne ko ba haka ba. To wannan cuta na shakka, maradu shak warraib, shi galibi mutane suke da shi shine ko an gaya musu sai su je ta inda shari'a ya yadda su nemi magani. Suna da shakkun cewa shin inda shari'a ya yadda akwai tabbacin magani? Suna da shakka a kai. Da suna da tabbas ba za su je ba. Kun taɓa ganin mutum ya kai mutum wancan asibiti na Yola, specialist na Yola, sannan ya koma kuma da safe ya kai shi private, da yamma ya kai shi wancan asibiti? Bai da shakka, ya bayar sai da an ce magani kaza da gudu zai je siyo. To me yasa zai kai malami a karan mara lafiyansa a karanta mishi Qur'ani kuma ya gudu ya je ce ɗauko wani hayaki, ya gudu ya je ce ya haɗa? Yana da shakka ko bai da shi? Yana da cutan shakka. Mun gane? To wannan cuta na shakka shi ke hana zukatan mutane nutsuwa. Suna da shakka game da al'amarin Ubangiji Subhanahu wata'ala. To saboda haka za ga mutum ya ɗauko ya kawo wurin Malam Hamza ana karanta masa Alƙur'ani, ya je can ya karɓo kaza, Ya je can ya karɓo kaza. Ubangiji ko ana inda zanni abdi bi, Allah yana yadda kake tuna shi. Sai ka je can, sai ka je can, haka ɗin ne za a yi ta yi kuma. Shi kenan haka za a yi ta yi. Sai ka je ɗin. A Abuja wani lokaci na wani karatu, sai wani ya tare ni, ce don Allah ina da mahaifiya, mun buga nan, mun buga nan, mun buga nan. Nace ba ku buga nan kun buga nan ba, kun rarraba. Allah yana can, yana can, yana can ne, shi yasa ta ki warkewa. Eh, ba kun yi kun yi ba ne, kun ƙi ne. Eh, ka ce Allah na can, yana can, yana can lokaci ɗaya. Sai ka samu ganyen magarya kawai, tunda aljani ne, a daka ƙwaya bakwai, a karanta ayoyin ruƙiya ɗin nan. Mutane kama Fatiha, Ayatul Kursi, Qul huwa, Falaki, Nasu muke ba su, kada ma yawa, ɗaɗɗaya kawai a sha, a shafa a jiki na sati ɗaya. Sai buga mai ya ce ta samu sauƙi. Shekaru suna ta bugawa nan, su ne fa in sun buga nan sai su ture nan ɗin da ɗayan, sai su kai can sai su ture da ɗayan, haka suke ta yi. Saboda haka abun da ake buƙata, ana son mutum ya samu kyakkyawan zato game da Ubangiji. Ka mai da hankalinka a wuri ɗaya, ka yarda Allah zai maka, ka yarda Allah shi ya halicci cutan, shi ya halicce ka, shi ya halicci magani, shi ya halicci warakan. Akwai wani littafi ko na Abdullahi Gwandu ne, Takriba ko, ya ce idan ka yi yanka da wuƙa, kai naka yanka ne, yankuwan ya buɗu halitta ne na Allah, sai Allah ya halicci buɗuwan wurin. Ya ce yankan ba shi yake yi ba, kai kayi naka ne, buɗuwan halittan Allah ne. Mun gane? Ya ka harbe ka da miya pau, shigan halittan Allah ne. In Allah bai halicci shigan ba, ba zai shiga ba. Mun gane? To kai aiki kake yi, sai ka jira mai sa aikin ya yi. Musabbibul asbab shine zaka jira. To wannan ake so mu gane. Mun gane? Ni ina yin karatun nan ba dun wannan wuri ba, galibi mutane ba su da wannan matsala. Kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, ya haramta shirka, ya bayani akan zina, ya yi bayani akan haramcin shirka a gaban waliyan Allah, sahabban manzon Allah, wanda ba daga annabawa ba wanda ya kai sai annabawan Allah. Ana nufin suna shirkan ne? Babu. Ana nufin suna zinan ne? Za a isar da sako zuwa gaba ne. Saboda haka dole mara lafiya ya tattara imanin shi wuri ɗaya, ya yarda Allah ne mai warkarwa. Tunda cutar da kanshi in ya dace da maganin ba a warkewa sai da izinin Allah. To kaga zuwa wurin boka bai ba da mafita. Dole mutum yadda sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne zai iya ba da mafita. To a wannan gaba sai mu duba, Ubangiji tabaraka wata'ala ya sanya hanyoyin magani kamar gida uku, kamar yadda Ibnul Qayyim al-Jawziya yake faɗi. Manzon Allah ya magani da addu'a kaɗai, ko addu'ar hadisai ko ayoyin Alkur'ani. Sannan ya yi magani da magani shi kaɗai. Sannan ya yi magani da mai addu'a da magani. Kashi nawa ya yi? Kashi uku. Sheikh Abdulwahab Bauchi yake ce mana wani malamin su a Sudan ya yi wani ruƙo, ya karanta masa Alkur'ani, aljanun ya fita ya sauƙi. Sai ya ce a nemo Panadol a bashi. Yana son ya gaya musu wannan Alkur'ani ya tafiyar da aljanu, ana iya shan Panadol a yi magani da shi, ba matsala ba ne. Mun gane? Kaga magani shi kaɗai su ne ararraɓi, Panadol, daga da sauransu, fengo da sauransu. Sannan akwai addu'a na Alkur'ani ko hadisi. Sannan kuma za ka iya ɗauko abun sai ka haɗa, ka yi karatu a ciki, sai ka sha. Duka hanya uku za ka iya bin kowane ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda uku. To na farko shi magani akwai na musulunci, akwai wanda maganin tajriba. In an ce maganin musulunci shine wanda yake da aya ko hadisi ko magana na sahabbai. In an ce tajriba shine wanda mutanen kirki suka gwada, masu ilimi suka ga abun ya dace. Idan side effect nashi bai fi amfanin maganin ba, ya dawo sunan shi magani. Shi yasa wani lokaci Turawa suka fi mutanenmu na gargajiya da sauransu wato kusa da musulunci a harkan magani. Abun da ake kira magani a wurin Bature na ɗaukan shekaru kama kira shi magani. Sai ka gwada a jikin mutane ya ɗauki shekaru, illan da ya biyo baya bai fi maganin ba, illan kaɗan ne, to shine fa sunan shi zai dawo magani. In ka je ka samu 'yan NAFDAC ka ce magani, ce sunan shi guba a wurinsu, sunan magani. In ka sha overdose ba zai dawo damuwa ba.
Saboda haka sai an sha daidai da yanda ya dace, a lokacin da ya dace, da irin jikin da ya dace. Shi ne ke dawowa magani ko? Shi yasa 'yan ƙwaya me suke yi? Maganin tari suke sha. In suka yi overdosing maganin tari sai me? To saboda haka akwai maganin musulunci, akwai tajriba. Maganin musulunci yana da alaƙa da imani. Mun fahimta? Tajriba ana son ka kyautata wa Allah zato zai warke. Na musulunci dole ka yadda za a warke. Shine bambancin su. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, bai faɗin sauran sai wahayin da Allah ya masa. Saboda haka in manzon Allah ya ce maka habatu sauda da wa'u kullu da'in illa sam, habatu sauda maganin komai ne sai mutuwa, dole ka yarda yana maganin komai, dole ka yi imani da haka, dole. To shi yasa bambancin maganin musulunci dole ne a yarda. Sannan maganin musulunci misali kamar alqur'ani, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina wala yazidu zalimina illa khasara. Allah subhanahu wata'ala ya ce mun sauke a cikin alqur'ani abun da yake waraka da rahama ga muminai, ba abun da zai ƙari azzalumi sai dai asara. To dole ka yarda dukkanin ayan alqur'ani, dukkanin suran alqur'ani waraka ne, dukkanin ayan alqur'ani waraka ne, kalmomin alqur'ani waraka ne. Waɗannan abubuwa ɗin min alqur'ani, min jinsil qur'ani ne, ba wai sun ce min ɗin nan na jinsi ne, ba yana nufi daga cikin alqur'ani wasu ayoyin waraka wasu ba waraka ba ne, ko ba haka ba? Jinsin ayoyin alqur'ani waraka ne shi. To kaga in ka karanta alqur'ani dole ka yarda Allah subhanahu wata'ala zai warkar da kai. In ka ga baka warke ba, wataƙila abun yana da yawa ya warke, kai ne baka san adadin abun da ya warke daga jikinka ba, ko kuma Allah yana son ya gwada imaninka ne gani shin da gaske ka yadda ko saboda warkewan kake yarda da alkur'ani. Saboda kaga alkur'ani magani ne na addinin musulunci, dole ka yarda. Wani hadisi, inna hadha alqur'anu hablullahi wa nurun mubin wa shifa'un nafi'un wa ismatun liman tamassaka bi, har zuwa ƙarshen hadisin. Muhallu shahid na a nan, Ƙur'ani waraka ne mai amfani. Me yasa aka ce yana da amfani? Akwai waraka ko? Cututtuka da yawa za ka warke amma akwai side effect. Bari in ba mu misali, akwai irin cututtuka kamar na wato ƙarancin estrogen hormone a jikin ya mace. Estrogen hormone, hormonal estrogen, wani sinadari ne a jikin ɗan adam, daga cikin wani hormone ne wanda yana triggering sexual hormones, irin hormone da suke wurin saduwa. To shi wannan hormone ɗin idan ya yi kaɗan a jikin mace ana son ya yi yawa, testosterone ya yi kaɗan. A jikin namiji ana son ya yi kaɗan, testosterone ya fi yawa. To idan estrogen hormone ya yi yawa a namiji za ga yana yin nono, siffan mata, kasala. To idan mace kuma mata yawa za ga muryanta ya canja, zafin nama, ɗacin rai, ba ta son aure, ba ta da sha'awan ɗa namiji, kuma za ta riƙa samun yawan samun bushewa wajen saduwa. To magungunan da ake amfani da shi a wurin kansa, ciwon kansa misali, waɗannan da ciwon asma, waɗannan magungunan idan ka sha suna karanta estrogen hormone a jikin ya mace, sukan karanta estrogen hormone a jikin ya mace. Kun ga yana yin wani magani yana me? Yana taɓa wani gefe. Saboda cells na kansa ɗin su ne ake mantar da su a hana su karɓan saƙo su wuraren da kansa ya kama ɗin. To maganin ɗin zai je hana su karɓan saƙo daga ƙwaƙwalwa ta inda za su ci gaba da haɓaka. Kaga tunda ba su haɓaka sai ciwon ya zauna yadda yake. To a hakan kuma sai je taɓa wasu nau'uka na ruwa. Kaga mutum a jikin mutum akwai ruwa kashe huɗu ko? Akwai saudawiya, akwai safrawiya, akwai bulgamiya, akwai damawiya. To waɗannan nau'uka na ruwa ɗin, wato bulgamiya nau'uka na ruwa ne mai kamar majina-majina. To irin waɗannan akwai magungunan da suke taɓa wannan ruwa ɗin. To kaga kana yin wannan yana taɓa wani gefe. To shi yasa Ƙur'ani ba za ka karanta shi Ubangiji ya warkar da kai sake taɓa wani gefe ba, zai taɓa? Ba zai taɓa ba.
Saboda haka shifa'un nafi'un ne. Saboda haka ba wani magani wurin waraka da ya kai Alƙur'ani mai girma. Bilhassali ma idan ya warkar da kai, sai ya ƙara kora maka shaiɗan kuma. Misali, ka yi tawassuli da Fatiha sai ka sha ka warke, a ce ba aljanu ba ne a jikinka. Ai lokacin da ka karanta Fatihan ka sha, shaiɗan zai ƙara nisantanka ko ba zai nisance ka ba? Ya yi maka maganin abun da ma bai kusa da kai, sannan zai ƙara maka imani saboda aikinka ya ƙaru. Magungunan da zai maka yana da yawa. To shi yasa Ƙur'ani maganin musulunci ne, kuma Ƙur'ani waraka ne. To dole musulmi ya yadda ba yanda za a karanta maka Alƙur'ani ya dawo maka cuta. To masu bokanci da amfani da aljanu wurin warkar da mutane sukan yi amfani da wannan dama su ce idan an yi ruƙiya yana tada aljanu. To idan ka duba za ka kamar haka ne kuma ba haka ba ne. Akwai wani abun da ka duba za ka kamar haka ne kuma ba haka ba ne. To su abun da suke yi shi ne, akwai aljanu da suke aiki da shi. To shi ne idan aka mara lafiya sai su ce, "Kai, wannan ya fi ƙarfinmu." Me suke nufi? Ya fi ƙarfin likitocinmu, aljanu da suke tare da mu. Kun gane ma'anan shi? Eh, in suka ce ya fi ƙarfin aljanu da suke, za ka gudu ka ce waɗannan suna aiki da aljanu. Mutum ya duba ya ce wannan ya fi ƙarfi na, ma'ana ya fi ƙarfin aljanun da suke aiki da su. Kun gane hikima? To kai Ƙur'ani za a karanta a warke, sai ka ce ya fi ƙarfi na. Dama kai ne mai yi? Allah ka karanta Alƙur'ani, Allah ya warkar. To in ka ce ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin Allah kenan. To saboda haka, to wannan aljanun nasu za su yi agreement da aljanun jikin mara lafiya da aka kawo, sai ya ce a yi masa yanka. To dole yankan nan zai dawo yana da nau'i, ko fasi-fatsin kaza ko baƙin akuya. To idan kun ga wannan sadaka yana da irin siffofin wannan sadaka, alamomi kenan. Ko kuma a ce kwandala kawai ake biya, a nemi ɗan ƙaramin kuɗi, ko ga mutum ɗin duk jikin shi dotti, mun gane? Ko a dinga ba da wokuta a je ta baya-baya, mun fahimta? Ko wasu abubuwa masu kama da haka. Amma ko wasu abubuwa science ne shi, ba wai Wahidu Abdussalam Bali ya sa kota ya ja ga mutumin da aljanu ya riƙe al'auran shi sai fitsari a kai, da malaman aƙida suka yi ca a kai sai cire a littafin shi. Science ne, ba wani abu ba ne. Lokacin da ake fitsari ɗin akwai yanda fitsarin ne yake zuba, akwai turin da yake tashi da abun da zai shigo da wuri, shi kuma aljanun a rami ya tsaya, yana taba shi sai ya sake. To amma tun da zai kawo matsaloli a wurin malamai, to bai da amfani, shine maza sai ya sake littafin ya sake cire wannan. To kun ga wannan ba tsafi ba ne. Haka kuma akwai itacen da ka cire shi da dare, sinadaran da yake ciki ya bambanta a lokacin da rana ya haska shi. Wannan ma ba tsafi ba ne. Shi yasa na ce duk abin da za ka yi ka tambayi, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kar ka da ɗan Najeriya. Kun san ɗan Najeriya ai? Kun san shi? Tun da ya zo bai Arabiya bai boko ba, yana tura amalanke yana tafiya. Wallahi shugaban ƙasar nan bai san yadda zai bai rufe boda. Shugaban ƙasa fa yana da professor kusa da shi, yana da wani ya yi aiki masani economics, yana da kaza. Misalin ba don kada ce na kawo siyasa ba, kama ƙara mai na farko a Najeriya, sai da aka expert da ake ji da su a duniya suka zana wa shugaban ƙasa. Ba mafita, kawai sai an ƙara. Misali, ƙara man ɗin ba wai an ƙara farashi ba ne fa, an rage abun da yake biya ma talaka ne. Mun gane da abun yake? Kamar misali, ɗan kasuwa ya kawo mai Najeriya, da Allah ya haƙuri ba siyasa ba ne, zan ba da misalin ɗan Najeriya ne. Ɗan kasuwa ya kawo mai sai ce fetur na naira 200 ne. Mu Najeriya muna sai da doya ne, sai mu je mu sai gasasshe da dafaffe irin na mumuye. Kun fahimci abu? Za mu sai da crude oil ne, sai mu je mu sai abun da crude oil kuma ya fitar. To idan ya ce misali ya ce 200 ne lita, sai shugaban ƙasa ya ce ka je ka sa a depot ka sayarwa masu gidan mai 80, su ko sa ko bakwai, 87 misali, ko sa biyar. Yanzu ka gama sai ka zo shugaban ƙasa da takaddun da ka kawo mai Najeriya, lita biliyon 1 ka kawo. To sai shi kuma kuɗin crude oil ya dawo cinki. Nawa kake bi na? Sai a ce biliyon 1 times 120 kake bin shi a kowane lita, ka biya wa ɗan Najeriya 120. Sai shugaban ƙasa ya karkace sai ya irga a cikin kuɗin sai biya ka. To sai aka wayi gari shugaban ƙasan ana sai da gangan mai dala 140 a duniya. Sai mai ya dawo 28, shigan shi ya daga 140 ya dawo 28. In ya karkace zai ɗauki 140 sai ya fitar ga 28 ne, da me zai biya maka?
To dole sai ya ce na janye biyan naira 40 ko 50 da a cikin abun da nake kai ka cikita wannan, zan cikita maka abun da bai kai wannan ba, misali. To kai kuma ka tura amalanke, ka gaji, wallahi wannan abu da kai ka yi zagi. Wannan yana matsa mu, shi ma a gidan mu yake aiki, bai san komai ba. Wallahi kaga ya rasa, ya sa kwastoma yanzu babu su sosai. Kowa bai sani ba kuma ba zai shiru ba. Imam Malik ya ce da wanda bai sani ba zai shiru, da duniya ya zauna lafiya. Baka sani ba kai shiru, shi kenan, wallahi da an zauna lafiya a duniya. Baka sani ba kai shiru, da an zauna lafiya. Za ga mutum zai ce Isa Ali Pantami, to musulunci bai hana shi karɓar minista ba, amma to amma me, a wani addini za ka yi magana? Ilimin boko bai hana shi ba, ilimin gargajiya bai hana shi ba, ilimin addini bai hana shi ba, to amma na me? Na ilimin matashin Najeriya. Akwai ilimin matashi, ilimi uku ne: akwai na boko, akwai na Arabiya, akwai na addini. To shi matashin Najeriya yana da nashi shi ma, ba na Arabiya ba, ba na boko ba, ba na addini ba, shi nashi ne wannan. Shi ne zai zo na gindin wurin mai shayi da gindin itace ya gyara gwamnan nan wawa ne. 21 local government hannun shi fa. Kai siyasa ma da aka kulla da makirci da aka kulla, in za a zuba maka gaban ka sai ka yi ihu ka ce shi wawa. In ba kai shugabanci ba ka san komai ba a duniya. Na yi sakatare, na yi ciyaman na da'awa na shekara 6 na MSS Yola North, Yola South, Girei, Fufore, a ƙarƙashi na da'awan yake. Lokacin da nake da'i mai wa'azi, matsalolin ina kallon su wata 3 ya isa yin setting ɗinsu. Sai da na shekara 3 ban gama da crisis na cikin gida ba tukunna, ba wanda na zana na gani ba. Shekara 3 ne. Kana zaune a ce an yaga himar na wata, sai a ce to da'awa ku je tun da maganan himar ne. Kana zuwa wurin principal nan, yaro ya ce idan ba kaza ba ne wallahi makarantar nan sai dai ba za a MSS ba. Shi ba kowa ba. Ka zo nan yan shila sun je sun an ƙwace wuka wurinsu da kyar, ka kashe da'awan, ka ce a da cikin makaranta ran Ladi tun da yan shila. Yaro sai je tara yara ya ce za kashe mana da'awan mu, wasu suna yi, wai shi amir din. Kana kashe wutan amir a nan, kana fama da wannan ana aƙidan ku ba ɗaya ba, shi kuma yana ce ofishin da'awa ba a komai. Kana fama da ciki, kana fama da waje, kana fama da 'yan kallo masu MSS cin kuɗi suke yi su kuma. Shi kenan mahaukata sun haɗu. Allah ya sauwaƙe. I'm sorry to say, amma galibinmu muna da nau'i na hauka, maganganunmu ya kama da hauka. Addini bai hana ba, amma me to bayan gaskiya me bata ne. To wannan shine tunanin matasan Najeriya. Sai ka ji mutum na to sabida haka ruqya ash-shar'iyya shi nake magana kai. Akwai abin da nake yi ne na fita. Wato shi ɗan Najeriya a tunanin shi ruqiya yana tada aljanu. To shi boka idan ya yi agreement da wannan mai jikin aljanun jikin nan, sai su matsa ta wannan gefen, amma suna jikin. Sai ga mutum yau baya sallah kallo, sai a ce gyaran malam ko. To an ce akwai wani mutum baya so a kira shi da sunan sai sunan ɗayan. Boka yana so a kira shi malam ne, bai so a kira shi da sunan shi kai tsaye, in ba dai wanda ya sa fata ba. Wanda bai sa fata ba shi malam yake son sunan ne. Kaga ba za ka gane ba, ka je wurin malam ya gaya maka. To sai ka ga mutum fagal fagal, wani lokaci dai koya sai yayi wani abu, ko kuma ya zo yana ƙiuyen ibada. To aljanun an yi agreement ne sun matsa, in an ci an sha jinin ya wuce aljanu. Shaidan na da alkawari ne? Bai da alkawari. Sai ga wani lokaci ya tashi. To shi kuma ruƙuya ɗin, idan aljanun bai da interest sosai, ana karanta Alƙur'ani sai ya gudu. Wani kuma an masa magana sai ya imani ya tafi. To wanda yake da interest sosai, ko na sihiri ne ko wani abu, bai son fita, to sai ka ga an ya gudu ya sake dawowa. To sai ya ga ba sarki sai Allah, sai ya tafi. To yanzu ana yin abun da za a ƙare ne baki ɗaya. Na daɗin ba ƙarasarwa ake yi ba, ana ɗan matsarwa ne abu ya ɗan huta. To tun da za a ƙara, sai ga wani lokaci abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To da aljanun ya ɓuya ne yana gaba a gane shi, yanzu an yi karatun asirin shi ya bayyana. To tun da ya bayyana sai fito fili kawai ya ce bari ya yi abun da ko masu mara lafiyan za su janye ruƙiya ɗin. Da matanka tana zaune, watakila fushi kawai take, sai aka yi ruƙiya sai ta koma yin Chinese. Sai ka ce an haukata ta, ko ba za ka faɗa ba? Eh, sai ka yi maza ka ce ruƙiya ya haukata ta, tafi wani wuri. To shi aljanun ne yake yin Chinese don kai yake Chinese ɗin. Philosopher ne, yana so ya amfani da ƙwaƙwalwanka ne Saboda ka ɗauke. An kawo wata mara lafiya, sai ta ce, "Kai ɗan Izala, na fi ƙarfinka, mu 'yan ɗariƙa." Baban ɗa mutum ɗariƙa ne. Za a ɗauke, kaga yana so ya baban wayo kenan. Na ce, "Ni na ce maka ne ɗan Izala? Ka taɓa jin na ce maka ni ne ɗan Izala?" Saboda falsafa ne, baban ɗan a mutum ɗariƙa ne, sai ya kawo ta za ka karanta, ya ce, "Ɗan Izala, mu 'yan ɗariƙa mun fi ƙarfinka." Kaga dabara yake yi. Na eh, wata zan yi wa ruƙiya, she sun zazzage ni a bayana. Na zo zan mata ruƙiya, ta ce ba za a yi ba. Sun ce maka kai ma baka san inda kake ba, kai ba Izala ba, wai kai dai kana baka san ma inda kake ba. To ya za a yi wanda suka zage ka a bayanka, mutumin da suka ce shi ma bai gama gane aƙidan shi, bai gane inda yake ba, ya shine zai min karatu? Ba zan yadda ba. Wato in ji haushi sai in tafi. Na ce to shikenan, na yarda masu mara lafiya 'yan Shi'a ne. In ce musu, to ni ba san inda nake ba, kai kuma ina kake? Kai shaiɗan ne. To yanzu Ƙur'ani ne za a karanta, shaiɗan ya tafi. Mu za mu ƙara rikicinmu da ɗan Shi'a da wanda ba ɗan Shi'a ba. Ƙur'ani za a karanta yanzu, kai ne shaiɗan tukunna, za a karanta Ƙur'ani ka tafi ne yanzu, shine muke so. To saboda haka suna da dabaru. To waɗannan abubuwa shine jama'a ba su iya ɗaukan nauyi. Mun fahimci abun ɗin? To saboda wallahi a duniya ba abun da za ka yi fiye da Alƙur'ani, babu abun da za ka yi fiye da Alƙur'ani. Yanzu misali, yanzu kwamfuta yana ɗauke da application kala-kala na duk, ko a ce kwamfutan da yake ɗauke da duk application da kake so, sai aka ware application.